Bukatun bayi shine sarkin badawa, komai in yayi tsanani haka Allah shi ke gyarawa. Neman ilimi
Ga shiri na musamman ya zo, sai ku gyara zama ku yi kallo. Ga shiri na musamman ya zo, sai ku gyara zama ku yi kallo. Afirka TV mai kyan tsari, leƙa gidan kowa annuri, mai ingantaccen labari, ma'aikatanta suna da kuzari, masu burge du mai kallo. Ga shiri na musamman ya zo, sai ku gyara zama ku yi kallo. Ga shiri na musamman ya zo, mun yi aiki mun yo kwazo, mun haɗa muku shi ba kanzo, kar ka yarda ka koma tozo, marmatso ka gani mai kallo. Ga shiri na musamman ya zo, sai ku gyara zama ku yi kallo. Ni Amir da na yo muku waƙa, ku roƙi Rabbi ya ƙara hazaƙa. Ibrahim Ma'azzamu kun canka, shi ya zanan wannan waƙa, to ka gane kai mai kallo. Ga shiri na musamman ya zo, sai ku gyara zama ku yi kallo. Ga shiri na musamman ya zo, sai ku gyara zama ku yi kallo.
Ilimi kar ku yi mata wasa, makaranta ku yi nemowa. Wasannin banza ku bari, haka zai sa ku yi. ‘Yan yara manyan gobe, ku dinga kula da karatu, bin iyaye Allah ke so, tarbiyya a yi gyara.
أنا أقوم والدفع، أنا أقوم بين أيديكم لأنكر الموضوع أن الأب أفضل من الأم. الأم هي أفضل من الأب، لأن الأم هي التي ترضع الأولاد وتنجب الأولاد بصعوبة وتأخذهم إلى وهي التي تعلمهم. أنا أول الأم هي العلم من الأم. أنا الأب قد ذهب يشتري الأشياء والأب قد ذهب ليشتري الأشياء ويعمل في الخارج، ولكن الأم هي تتعب بالابن، تأخذها إلى مكان إلى مكان، إذا تغوط الابن تغسله، تستحم له، تعرف بأن الابن مريض، تنام معه حتى في الليل، الابن يستيقظ وهي لا تستيقظ، لعلها تنام جميع الليل لأجل هذه الابن. لكن الأب سيذهب للعمل في الصباح ويرجع في الليل وينام ويأكل الطعام. الأم هي التي تطبخ له هذه الطعام بصعوبة، تذهب إلى السوق وتشتري الطعام، ترجع الأشياء وتقطع كل شيء، ولعلك تتعب في اليد، في اليد صح؟ ولكن مع ذلك هي تطبخ الطعام للأب، والأب إذا ذهب ولا يجلس وينام انتهى ويرجع إلى البيت. كما صاحب القول قال في بداية الآية التي صاحب قال والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين، سنتين كاملين، تأخذ من مكان إلى مكان، تشرفه، تعطيه اللبن، تغسله، تستحم له، تعطيه الطعام، كل شيء، حتى سنتين كاملين. تعلمه كيف يمشي وكيف يركض من مكان إلى مكان والحفاظ، وتعلمه ألف باء تاء ثاء قبل أن يذهب إلى المدرسة، تعلمه الصلاة والأذكار قبل أن يذهب إلى المدرسة. وبعض الأوقات في بعض الأماكن تجد الأم هي التي تعمل، مع أنها تنجب، مع أنها ترضع الولد، مع أنها تفعل جميع هؤلاء الأشياء، تذهب إلى العمل مع الابن، ترجع في الليل. في العمل الابن يبكي، هي تعمل على بصعوبة والابن يبكي، تذهب إلى الابن وترجع إلى العمل وتتعب نفسها في الليل وتأتي وترضع في الابن أيضا. فبهذا الدليل أرجو، بهذا الدليل أقول أن الأم أفضل من الأب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Good day, Mr. Chairman, panels of judge, accurate timekeeper, co-debaters, distinguished ladies and gentlemen. My name is Zara Isa Musa Yaro. I am here today to support the motion which says teacher is better than doctor. In the first place, I want to define the key concept which a teacher is better than doctor. A teacher is a person whose occupation is teaching others and Children. A doctor is a person with a medical degree whose job is to treat people who are ill or hurt. Having discussed about the two concepts, I will go to the values and work of the teacher. Firstly, being a teacher, you must be in a place where you'll be using your brain all the time. This is anxiety because it always challenges you to think how you are going to explain issues, subjects, or react to a situation or question. Secondly, as a teacher, we get the pleasure of impacting a new generation, working with people and maintain good relationship with others. Thirdly, it is incredibly rewarding. It is a pride to be able to help children learn. This is because children of today are the adults and leaders of tomorrow. Besides, learning starts from the cradle to the grave. Moreover, you cannot beat the job security of being a teacher. Once you have established yourself as a good teacher, you will find that there are that you find out that there are jobs available for you.
‘Yan yara manyan gobe, ku dinga kula da karatu, bin iyaye Allah ke so, tarbiyya a gyarawa.
In yara manyan gobe, ku dinga kula da karatu, bin iyaye Allah ke so, tarbiyya ku gyarawa.
Bismillah sarki Allah mai kashewa mai rayawa, mai biyan bukatun bayi shine sarkin badawa. Komai in yayi tsanani haka Allah shi ke gyarawa. Neman ilimi yayi umarni bin iyaye mi kamawa.
In yara manyan gobe, ku dinga kula da karatu, bin iyaye Allah ke so, tarbiyya ku gyarawa.
Allah kai daɗin salati ga ma'aiki sarkin kyauta, mabuɗin duk tarbiyya gun kowa ya inganta, kasa da iyalansa duka masana sirrin jarumta.
Kalli wannan mutumin, bai iya alwala da kyau ba.
Malamai.
Maganarka gaskiya ce Rashid, ya za a yi?
Ina ganin mu yi masa nasiha mu koya masa yadda ake alwala da kyau.
Amma ta yaya za mu koya masa bayan shi babban mutum ne, wataƙila ma ba zai saurare mu ba.
Na san wata dabara wadda idan muka yi amfani da ita za mu koya masa alwala da kyau ba tare da ya ji komai a ranshi ba.
Banza ku bari haka zai sa ku yi dace.
Tabbas kana da dabaru masu yawa, wannan wace dabara ce haka?
Za mu je wajensa sai mu fara musu, kowa yana nuna cewa ya fi ɗan uwan shi iya alwala ni da kai.
Kai, amma wannan tunani naka ya yi kyau sosai.
Ka yadda kawai na fi ka iya alwala.
Haba Rashid, ya za ka faɗi haka bayan ka san na fi ka iya alwala?
A'a, alwalata ta fi taka kyau.
A haba, tawa ta fi taka kyau.
‘Ya'yana, ku saurara, ai abun ba wani babban abu ba ne.
Baba, abin fa ba ƙarami ba ne, cewa yake ban iya alwala ba.
Shi kenan, kowa ya yi alwala sai ka ga waye fi wani iyawa a cikinmu.
Kuma sai da wadatar zuci.
Shi kenan, haka ma za a yi.
To in dai haka ne, ni ma na yarda.
Zan riƙa ɗaga muryata ina faɗan abubuwan da nake yi don karkace na manta ko na tsallake da wani abu a cikin alwalata.
Haka shi za ka yi girbewa.
Ba laifi, ka yi duk yanda kake so.
Zan yi bismillah yayin da zan fara alwala, sai na wanke hannayena zuwa idon hannu sau uku.
Sai na wanke bakina shi ma sau uku. Sai na shaƙa ruwa a hancina shi ma sau uku. Sa'annan sai na wanke fuskata ita ma sau uku. Sai na wanke hannuna na dama zuwa gwiwar hannu sau uku. Shi ma na hagu sai na wanke shi kamar haka sau uku. Sai na shafa kaina sau ɗaya. Sai na shafa kunnuwana sau ɗaya. Sai na wanke ƙafata ta dama zuwa idon sawu. Ita ma ta hagu sai na wanke ta zuwa idon sawu.
Shi sha'ani na duniya yau mai ilimi ke
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Ya kaga alwalanmu dukkan mu biyu, baba? Ya muku albarka ‘ya'yana, dukkan ku biyu alwalarku ta yi kyau. Na gano dabarar da kuka yi kuma na koyi yadda ake alwala da kyau. Zan sake alwalata sai na yi irin alwalar da na koya a gunku.
Iyaye Allah ke so, tarbiyya ku gyarawa.
Ga shiri na musamman ya zo, sai ku gyara zama ku yi kallo. Ga shiri na musamman ya zo, sai ku gyara zama ku yi kallo. Afirka TV mai kyan tsari, leƙa gidan kowa annuri, mai ingantaccen labari, ma'aikatanta suna da kuzari, masu birge dume kallo. Ga shiri na musamman ya zo, sai ku gyara zama ku yi kallo. Ga shiri na musamman ya zo, mun yi aiki mun yo kwazo, mun haɗa muku shi ba kanzo, kar ka yarda ka koma tozo, marmatso ka gani mai kallo. Ga shiri na musamman ya zo, sai ku gyara zama ku yi kallo. Ni Amir da na yo muku waƙa, ku roƙi Rabbi ya ƙara hazaƙa. Ibrahim Ma'azzamu kun canka, shi ya zanan wannan waƙa, to ka gane kai mai kallo. Ga shiri na musamman ya zo, sai ku gyara zama ku yi kallo. Ga shiri na musamman ya zo, sai ku gyara zama ku yi kallo. Ilmantarwa gami ga nishaɗantarwa, kasance da Afirka TV 3 Hausa. Kar ka canza tasha. Mama, a kunna mun Afirka TV. Afirka TV 3 Hausa, nima ina son ku.
Kulawa zancen nan ku yi duba.